إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. ما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, kuma rana ne wanda akan gabatar da ainihin irin wannan hutuba ga yan uwa malamai na da kuma ɗalibai yan uwa da sukan gabatar da abin da ya shafi hutuba, ko in ce firi hutuba ko wanda ake gabatarwa kafin ainihin liman ya iso. To insha Allah yau za mu gabatar da ainihin hutuba ne ko firi hutuba mu ne akan abin da ya shafi ainihin haɗariya, ko an ce abin da ya mu jaddada aƙida shi shine haɗarin bid'a cikin addinin musulunci. Tsakani ga Allah, mas'ala ta abin da ya shafi bid'a, mu kanmu wasu cikin mu ahlus sunna dole sai muna ƙara jaddadawa da tunasar da juna da ƙara ilmantar da juna abin da ya shafi ainihin mecece bid'a, mecece kuma haɗarinta a cikin addinin musulunci. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimansa yana aiko manzanni ne domin isar da saƙo yadda za a bauta masa. Bai bar mutane su yi bauta a bisa tunaninsu ba ko fikiransa ko kowa a ji mai ra'ayinsa, sai Allah ke aiko annabawa domin su fitar da mutane daga cikin duhu, duhu irin na shirka da ainihin haɗa shi da bauta da waninsa. Domin ba a ba hankalin ɗan adam kawai da tunaninka ka gano yaya ya kamata ka bauta Allah da tunaninka ba, ko da tunanin wancan ko da wancan, ko wata al'umma zuwa wata al'umma. Shi yasa ake samu da yawa daga cikin al'ummai da mutane a duniya a tarihi suna da abin bauta mabambanta. Wani yana bauta ma mutum ɗan uwansa, domin ana samun ƙeƙasassun sarakuna ma wanda suka yi mulki ma su kira kansu alloli ana bauta musu. Ƙur'ani ya kissata mana su irin su Lamaruzu da su Fir'auna ko. Wasu kuma gumaka ne suke bauta ma, waɗansu suna bauta ma dabbobi, wasu suna bauta ma rana, wasu suna bautawa abin da ya zo musu ga yi nan ratata bisa da ainihin abin da yake zuwa musu a zauƙinsu, abin da yake zuwa musu a ainihin tunaninsu. To sai Allah subhanahu wataala yake ayyuko annabawa domin a yanke uzurin kowa, ta shiryar da al'umma yadda za su bauta Allah akan shari'a ƙwaya ɗaya, akan tafarki ko tsari ƙwaya ɗaya. To aiko annabawan nan tun a tarihi yana ci karo Bayan shuɗewan annabawan sai kuma addinin sai zamto ya mai ya zamto ya raunana. Sakamakon me yake raunana shi shine sakamakon kirkiran bid'o'i da ake a wancan zamanin na annabawan, sai a kauce daga sunnan mai sunnan annabawan, sai a kawo kuma isa abubuwa kagaggu sabanin abin da Allah ya koyi na annabawan wancan lokuta. Mu ɗauki misali, Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya zo a taƙaice ya ainihin gina ɗakin Ka'aba shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Ya zo da addinin musulunci na wannan akan shari'ansa da Allah ya bashi. Kuma haka ɗansa Annabi Ismail ya kirawo mutane. To amma in muka ɗauki hoto ta wannan tarihin da zamani ya yi zamani ya shuɗe, shekaru suka shuɗe, sai aka waye gari a ɗakin Ka'aba banda gumaka ba abin da ake bauta ma a Makka. Saboda mene? Saboda ƙirƙiran bid'o'i, kamar yadda ya zo a ainihin littattafai na sira, littattafai na tarihi. Amr bin Luhai, ɗaya daga cikin manya-manya a ƙabilar na Khuza'a mazauna Makka, shi ya fara sunnata musu abin da ya shafi bautan gumaka, ya kawo musu bid'o'i irin na bautan gumaka har suka kauce da asalin a shari'a Annabi Ibrahim, sai suka waye mushrikai. To haka duk sauran annabawa, Annabi Musa, haka nan Annabi Isa, haka nan duk wani annabawa da ka sani. Saboda haka Allah subhanahu wataala kuma yakan tasar da mutane wanda suke jaddada addini a koda yaushe. To addinin musulunci da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika addini. Ba abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bari daga cikin abin da a ce bauta ne zuwa ga Allah, ko duk wani aiki da bawa zai yi samu kusanci ga Allah, ko ya samu falala, ko wata irin abin da ya shafi daga sallah, zikiri, da dukkan wani abu da bawa zai yi ya samu hukunci, ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad taraktukum alal mahjatil bayda layluha kanahariha. Ko lallai na bakku akan wani tafarki wanda take fara kal, daranta kamar rana, a tafarki ta shirya wanda take babu ainihin karkata a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban mu akan wannan. Yana daga cikin kuma ni'iman da Allah subhanahu wataala yayi ga wannan al'umma ta musulunci wani take madaukakiya mabuwayiya, shine ni'ima ta cikan addini da ainihin kullewa na rashin buƙatuwa zuwa ga ƙari ko ragewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya isa. Allah bai karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam mafashi sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako gaba ɗaya, kamar yadda muka sani a cikin ainihin littattafai da malamai ke bayani. Shi yasa Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne atmamtu alaykum, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuma ainihin cika ni'imata gare ku, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na muku addinin musulunci shi ne addini. Shi sa Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, da yake cewa wal mu'minuna, ko akhbara Allahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wal mu'minuna, ko wal mu'minina. Lalle Allah subhanahu wataala yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari tare da mu'minai na cewa ya cika musu imani. Duk wani abu da za a sami imani ya cika, to manzo Allah ya isar. Duk wani abu da mutum zai bauta wa Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya isar. A sunna da akwai, sai dai ka zaɓi abin da zaka iya. Fala yahtajuna ila ziyadatin abada, ya ce ba sa buƙata zuwa ga wani ƙari har abada, ba buƙatuwa zuwa ga ƙari har abada.
Wa qad atamahu Allahu azza wa jalla dhikrahu, Allah ya cika ambatansa. Duk wani abu da zaka yi zikiri ne, duk wani abu da zaka yi zikiri da sunan zikiri da sunan neman samun lada, Allah subhanahu wataala duk ya gama me? Ya gama cika shi ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine aqidar magabata, sahabbai, tabi'ai, akan haka suka tafi, a haka suka rayu, kuma a haka suka tsaya, kuma a haka suka yada addini. Saboda haka ɗaya daga cikin Abu Zarri yana cewa laqad tufiya nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma min ta'irin yuqallibu janahaihi fi samai illa zukirna aw zukira lana minhu ilman. Babu daidai da tsuntsu da zai tashi sama yana motsi da fiffikensa face ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ambata mana ilimi akan me hikiman haka. Wannan ke nuna me yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar su ala basiratin. Da wannan kenan. To sai mu koma akan menene akan wannan mas'ala ko akan wannan maudu'i, wannan kalma ta bid'a, dan akan ta muke so mu dan yi bayani ko mu tunasar da juna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hane mu akan kage-kage cikin addini. Shi sa hadisai da yawa suna da yawa wanda suke sun tumbatsa masu yawan gaske, wanda suke nuni akan me hani akan kage-kage cikin addini. An hane mu. Shi kalmar bid'a ana nufin duk wani abu da aka kage shi a harshen larabci ana nufin bada'a ne ko yabda'u ko yabda'u bid'atan ko ibtida'an. Waje ana nufin ibtida'an, ana nufin ya fara shi a fari kenan. Kaman mene ansha'a yunshi'u, kamar al-insha, al-bid'a yana ɗaukan kalmar insha'u, al-insha'u ko al-iktira'u, ko ƙagan abu ko samar da wani abu akan abin da bai taɓa kasancewa a baya ba. An gani? To wajen lokacin da muke samun rikici da waɗanda suke ganin cewa a addini za a iya ƙagan wani abu a ƙara ƙarawa na wurin ibadu, wanda har wasu malamai suke danganta da wa'ina ce musu ahlul bid'a, ma'abota bid'o'i, ko ahlul bid'i, ko ma'abota bid'o'i. To a shari'ance Allah subhanahu wata'ala ya cika addini, babu buƙatuwa zuwa ga wani a ce ya ƙaro wani abu, domin duk wanda ya kawo wani abu a cikin addini yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika saƙon shi ba kenan. Akwai wani abu ko zai mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gyara. Wannan duk abin da take nuni kenan. To wajibi ne yan uwa mu miƙe mu riƙa tunawa da kan wannan abu, kuma wajibi ne ga duk wani mutum wanda yake masoyin Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙoƙari ya ainihin ƙoƙarin isar da da'awa ko yaƙi da wannan al'amura da ya shafi bid'o'i. Tun daga yana haka tana dawowa, abubuwa suna ƙazanta ƙwarai da aniya. Allah ya tsare mu. To saboda haka a harshe ta larabci mun ji ma'ana shine kagan abu wanda yake da ba shi. A shar'ance kuwa wanda yake al-Imam Jurjani Allah ya masa rahama yana cewa bid'a ita ce al-fi'latul mukhalafatu lis-sunna, duk aikin da zanto ta saba wa sunna ita ce ake ce mata bid'a. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah da yake faɗi a cikin littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhi da ya ma ainihin Arba'un Nawawi, da ya zo a kan hadisin nan na Irbad bin Sariya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum muhdathatil umur fa inna kullu muhdathatin bid'a fa inna wa kullu bid'atin dalala ko. To wannan hadisin Yake cewa wal muradu bil biɗa, duk abin da ake nufi da biɗa, ma uhdisa mimma la asla lahu, shine abin da aka farar da shi bai da asali, samar da shi bai da asali a cikin addinin musulunci. Alladhi yadullu alayhi, ko wanda yake nuni akan shi. Yace amma fa amma ma kana lahu aslu min ash-shar'i yadullu alayhi, duk abin da yazo yana da asali a addini yana nuni akan shi, ba a ce mishi biɗa. Wanda zamu zo insha Allah wannan gaba. Ba a kiransa biɗa in dai yana da asali ko yana da wani abu da yake nuni, ba a ce mutum biɗa. Sheikh Uthaymeen rahimahullah shi ma ainihin sharhi na yake ma Lum'atul I'tiqad, shafi na 24 ko da uku, shi ma yake cewa biɗa ita ce ma uhdisa, abinda aka ainihin ala khilafi ma uhdisa fi dini, abinda aka sabar da shi addini ala khilafi nabi sallallahu alaihi wasallam, ko alladhi yukhalifu ala khilafi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, abu akan sabanin yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da sahabbansa na aqida da aiki, to shine ake ce mishi mai biɗa. To wannan malamai sun kawo shi istilahi na ma'anin biɗa, wanda yake daga ciki wanda malamai suna yawan ba da wannan ta'arifi na biɗa na ainihin Imamu Shatibi da ya kawo cikin littafin al-I'tisam, ko da ya zo ta'arifi ya ce shi ya ce tariqatun fid dini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'budi lillahi ta'ala. Tafarki ce ake kaga a cikin addini wanda aka kage ta te kama da shari'a, amma me ba shari'a bace, amma kuma ana nufi wannan aiki din wani isa matuƙa ne wurin bautan Allah, bai da asali. Allah ka tsare mu. Baya ga haka nan, yana daga cikin me yake kawo, ko in ce sai mu ɗora da abin da ya shafi haɗarin biɗa a cikin addinin musulunci. Tana da haɗari. Kafin mu kai ga nan, tsakani ga Allah akwai abubuwa da yawa da yakan bani mamaki. So da yawa an zo ana magana akan biɗa sai kaga a cikin ahlus sunna su ma haushi suke ji, kuma suna cikin tare da ahlus sunna. Sai maganan aqida dan mene kamar ana sukan wasu ne. Za a zo a yi magana akan bid'o'i sai a riƙa ganin cewa a yanzu irin wannan kwanakin ko mutum yana kiran kanshi ahlus sunna amma yana jin haushi. Saboda me? Batir din yayi sanyi. Jajirtattu akan da'awa zuwa ga sunna duk sun tafi. Yanzu akwai sauran to batir amma yayi sanyi. Tsakani ga Allah ba za a yi ta tafiya ba, dole sai ana samun wato bayani akan abin da ya shafi meye sunna meye biɗa. Domin abubuwa guda biyu in sun haɗu kishiyoyin juna, sannan zaka gane ake gane wanne ne ba wanne ne ba. Ko ai sai da dare ake gane rana yayi, sai da rana yayi zaka gane dare yayi, da rana kowanne suna jujjuyawa. To saboda haka a rayuwa sai an sami, sai an samu dole a rayuwa sai ka sa in dai a ce suna to akwai biɗa, kuma wajibi ne a miƙe da da'awa zuwa ga abin da ya shafi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ga wasu da yawa wallahi suna jin haushi. Dole sai ana karanta aqidu. Wannan dishin fuda yake yi kafin akwai wurin da nake so in kai gashi. Wannan duk wata matsala ne duk kowa a nan wurin ya santa, ko abin da ya fi ma haka. To kan mu manta, ba za ka zamto Cikakken mumini ba sai ka zamto kana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kana ba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, shine ka zama cikakken mumini. Sahabbai haka suka kasance. Duk wanda zai saba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi za su yake shi. Yana raye, bayan ya koma ga Allah, haka suka tsaya. Duk wanda zai zo ya kawo wani abu saɓanin sunna, to za su yi fara'a da shi kowaye. To sai mu auna mun kan mu haka muke. Da yawa nan wani sun fi mu sanin tarihi, don a tafiya ce mai tsawo, kuma haka za a yi ta fafata hata zuwa tashin alkiyama. Saboda haka in ka kasance ka ga wani abu wanda yake saɓawa ne ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kai baka damu ba, wannan lallai a cikin imaninka akwai gyara tsakani ga Allah, akwai gyara. Ahlus sunna na ƙwarai shine wanda zai ga abu ya saba ma sunna ya kyamace shi. Duk wani abu da ya saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji baka son shi. In zaka iya yi magana, in ba za ka iya ba, isar wanda zai iya mai zai iya gyarawa ya gyara ko ya kaude shi. Wannan shine addini, wannan shine hakikanin kishin addini. To saboda haka haɗari ta bid'a a cikin al'umma yana da yawa. Na ɗaya daga ciki za mu iya kawowa bid'o'i gaba ɗayan su kau da mutane suke akan Alkur'ani mai girma da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wani abu da za a gina shi akan bid'a, ko a yi tawilin wasu ayoyi na Qur'ani ko hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ɗauko wanda suke ba ingantattu cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a danganta su zuwa ga mene, cewa su ne tushen da aka samu wannan bid'a din. Wanda yake duk ga yana a cikin littattafai, in kana bin littattafan bid'a da kuma yanayin maganganun su, duk za mu tsinci irin wannan abu. To babban haɗari a duniya ko a duniyar musulunci shine a raba al'ummar musulmi da Alkur'ani, a raba mu da ainihin hadisai, sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani haske da kuwa ana samo shi ne daga abubuwa guda biyun nan. Duk wani ƙarfi da buwaya da musulunci suka yi, sun samo ne daga Alkur'ani da kuma biyayya, mutaba'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da al'ummar musulmi suka watsar da bin Alkur'ani, suka watsar da bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, rauni zai kama su. Kai, riƙo da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine duk wani buwaya da kaga magabata sun buwaye duniya akai, a haka suka buwaya. Da zaran al'ummar musulmi sun koma bid'o'i, to duk wani kaskanci da wani wulakanci da rashin haɗin kai zai mamaye su, kuma ba za su iya yakan kowa ba, za su zamto maraunata, za su zamto maraunata, za su yi rauni. Saboda mene? Saboda ainihin sun bar wurin da suke samun ƙarfi, kuwa ɗinsu da ainihin izza ɗinsu, Alƙur'ani da sunna. Allah ya samu dace. To saboda haka yana daga cikin duk bid'o'i daga ainihin muka ɗauki waɗanda muke tare da su ko suka fi kusa-kusa da mu. Domin in na ce akan bid'a, akwai irin wanda suka gabata su Khawarij, ko Khawarij su ne farko-farkon wanda suka fara bulla na 'yan bid'a, kamar yadda ya zo a ainihin hadisai, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana raba ganima, sai wani ana ce mai Zuhuwaisara yake ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kai adalci, kai adalci. Manzo Allah yana yin abu, amma wani yana miƙa, manzo Allah yana raye, wani amma ya miƙa ce manzo Allah ya adalci.
Manzo Allah ce kai canka, to waye zai adalci in ni ban adalci ba? Sai da na Umar ya kama tsima ya fallata kobe ce ya ma Rasulullahi, yi min izini in sare wuyan shi. Ya ce a ƙyale shi, ai yana da mabiya za su zo nan, ɗayan ku sai ya raina sallansa in ya ga sallansu ko azuminsa da duk wani ibada. Haka manzo Allah ya dinga lissafawa, amma ya ce suna fita cikin addini kamar yadda mashi ke fita lokacin da aka halbi saboda tsananin gudu da ƙarfin kibau ko na kwari da baka, in an halba za a halbi wata dabba take fita fit ba tare da ma kaga jini a jikin abu, saboda tsaban ƙarfin gudun da take fita, haka suke fita cikin addini. Abi Sa'id al-Khudri rayuwarsa yayi tsawo lokacin da Sayyidina Ali ya yaƙi Khawarij. Da manzo Allah ya faɗi wani daga cikin su za a zo da hannun shi lubu-lubu kaman nonon mace, haka yake yana rawa. Ya ce a cikin gawawwaki he da ya ga wannan mutumin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga siffan shi ya bayyana. Khawarij ke. Haka aka riƙa samun irin su mene, su mu'tazilawa, aka riƙa samun su murji'a, su maturidiya, su asha'ira, ga su wanda suke zuwa da wa'insu tawilat da wa'insu abubuwa wanda suke sun sabawa asalin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka haka aka riƙa biyowa ba ga su shi'a, baya ga shi'a ga su sufaye yan ɗariƙu, wanda yake mu duk a nan ga yana a ciki ake rayuwa. A haka ake cakuɗi don mu da taliya, ko kana so ko baka so, amma dole ka riƙe aƙidanka ɗan uwa, kar ka tsaya kai sassauci tsakani ga Allah, saboda gaskiya ne. Ita bid'an nan a yanzu sun miƙe suna yaɗa ta, amma a lokacin da Ahlus sunna ba su yaɗa sunna, suna sakaci tsakani ga Allah. Ba za ka san haka ba ne sai kana bin ƙauyaku. Shiga ƙauyaku ka ga bid'a irin ta maulidi, fitsaran da ake yi. Allah ka shirya mu. To saboda haka wajibi ne ga duk wanda yake ya itikadi, ya imani da cewa shi Ahlus sunna ne, to ya tsaya wurin mai yaɗa sunna kuma da yaƙan bid'a. To yana daga cikin haɗari shine a kauda mutane daga cikin alkur'ani, daga barin alkur'ani. Kamar da yake zuwa 'yan ɗariƙu da 'yan wa'innan sufayen da 'yan haƙiƙanin da ake fama da su, su suna ganin ma ka tsaya ma kana tadabburi cikin alkur'ani ba za ka gane Allah ba, ba za ka gane Allah ba. Akwai aurat da azkar wanda yake su suna amfani da shi, kuma ga yana ana yaɗa wannan aƙidan a gari, ga yana ko ina ba sa shayin kowa. A lokacin da ahlin sunna kowa ya noke yana jin tsoro, mafi yawa na jin tsoro. Ba faɗa ba ne, faɗa in faɗa ba faɗa ba, ka faɗa in faɗa. Ko da ka ahlus sunna wajibi ne mu dawo abin da ya shafi yaɗa wannan aƙida ta ainihin firƙatin najiya, su ne firƙa ta ahlus sunna wal jama'a, alfirƙatin najiya, kamar yadda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Baya ga haka nan, yana daga cikin ainihin haɗari ga dukkan irin wa'innan bid'o'i da ake yi ba, shine tura wa mutane cewa fa wa'innan azkar ɗin sun fi alƙur'ani. Ta riƙa kawo abu azkar a ce ya fi alƙur'ani, kamar yadda ya zo a ɗariƙance da ɗariƙa Tijjaniya ko cewa salatul fati ta fi alƙur'ani sau 6,000, ba sharri ba, sau 6,000. Duk abin da ya fi yawa ko kasuwa ne inda ka ga ya fi riba, idan za ka je ka ci kasuwar. Wannan duk kauda mutane ne akan alkur'ani da sunna. Baya ga haka nan, yana daga ciki haɗarin da suke cusa mutane cewa Kur'ani da hadisi kuma fa shari'a ne, amma akwai ilimi daban wanda yake ba Kur'ani da hadisi, shari'a ne da ilimi na zahiri, amma akwai ilimi na batini. Kila wasu za su riƙa jin wannan aiko.
Akwai ilimi na batini. To shi tun batini shi aka yi san batini. To akwai me? Akwai shari'a ta batini. Ana cusa mutane irin wannan a gidan musulunci. Ko akwai ilimi wanda yake na ladunni, wanda yake manya-manyan shehunan da suke samu tare daga wurin Allah subhanahu wataala, ba tare da mene, ba cikin Alkur'ani ba, ba cikin hadisi ba, yare ta Allah ke ba su ilimi ko sun kai wani matsayi. Wannan duk akwai shi ba. To saboda haka kuma a inda suke faɗin wannan cewa wannan ilimi na ladunni din ya fi me, ya fi Alkur'ani, ya fi me, ya fi sunna Annabi sallallahu alaihi, ya fi hadisai. Allah ya kiyaye. Wannan ina aka sami irin wannan? Shi sa suke da aƙida akwai wa'insu wanda in sun kai matuƙa, sun kai wusuli, sun kai matuƙa a walittaka ko kusa da Allah subhanahu wata'ala, to za su riƙa tasarrufi a cikin al'umma saɓanin shari'a. To shi yasa mafi yawan inda za mu gane imaninmu yana tsufa, yana tsufa fa. Imani na tsufa fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsufa kamar yadda sutura muke tsufa. Idan kuka fara kuka tsinci kanku a haka, to ku roki Allah subhanahu wataala ya sabanta imani a cikin zukatan. A zo a cikin aqida abu haƙƙin Allah ka ji baka damu ba, haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a damu ba, amma duk lokacin da aka taɓe ka a rayuwa, shi a lokacin sai a taka tashin hankali, ka ce ma za a fita zanga-zanga.
Akwai wani mai farar mota.
Na'am.
Ya danna security motar tana ta hon kai kashe mata. Yana nan.
Na'am. Da Allah akwai wani mai mota, mai farar mota, da Allah kai kashe mana batir, ya danna ya bata tana ta hon, tana ta hon, da Allah ya je ya gyara. Kila nan ne ko? Da Allah ya gyara, tana nan tana ta hon. To saboda haka akwai ilimi wanda suke ganin wannan ilimin ana samun shi ne kai tsaye wurin Allah. Ba a samun shi a Alƙur'ani, ba a samun shi a me? A cikin hadisi. Me yasa? A ina suka samu wannan? Wasu ba su sani ba. Ana samun wannan ne, ko wannan abin ya ɗauko asali ne kissan Hidir alaihi salam, ko Hidir na Annabi Musa, wanda ake tambaya Annabi Musa wa yafi kowa ilimi, ya ce ai shi. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna mai to akwai yayi kuskure, ai akwai wanda ya fi shi ilimi. Yayin kissan ya zo cikin suratul wannan suratul Kahfi ko? Allah ya ce je ya samu wani bawa cikin bayinmu, zai je ya koya mai ilimi. Annabi Musa da yaron shi Yusha suka ɗauki guzuri suka tafi mai neman wannan bawa inda aka je mai, inda aka yi mishi misali inda zai je ya same shi. Kissan ga yana ko da yawan mun san wannan. To almuhim, lokacin da Annabi Musa ya je ya same shi ko, shi wannan Hidir din, Annabi Musa a lokacin shine annabin Allah mursali. To shi Hidir annabi ne ko ba annabi ba? Wannan saɓani na malamai, wasu sun taɓa cewa annabin Allah ne, wasu kuma sun ce a'a bawan Allah ne. Ko fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Suka ce abdan min ibadina, bawa ne cikin bawan mu, ai ba a ce nabi min anbiya'ina ba. Wasu sai suka ɗauki cewa bawan Allah ne, waliyin Allah ne. Wasu kuma suka tafi akan cewa shi Hidir annabin Allah ne. Me karinan da yasa suka gane suka fitar da wannan bayani shine karken maganinsa a tafiyin bayanin kissa din da za ta yi wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata dukkan abin da ya aikata daga al'amarina ba.
Kaga wahayi kenan aka yi shi. An gane? To wannan ilimi da ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, suka ce ilimi ne na ladunni ake ma wane? Annabi Hidir. A shi wannan Hidir din bawan Allah, waliyin Allah, a zancen wasu malaman. To mafi yawa yan bida'a sufaye suna ɗaukan cewa waliyi gashi waliyi ne, amma kuma ga annabin Allah mursali ya je neman karatu a wurin shi. Mun gane? Shi waliyi ne, amma ga mursali, ahadu min ulil azmi min ar-rusuli, ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa. Su guda nawa? Akwai annabi Nuhu ko Annabi Ibrahim, annabi Isa ko da kuma mene da wane kuma Annabi Musa ko su biyar ne ina ga ulul azmi. Wannan ga yana Allah ya kawo, ban san riƙa kawo abubuwa saboda duba da lokaci, Amurka kauce akan ainihin hanya. Abubuwan da matsala ce mai faɗi ko maudu'i ce mai faɗi, to amma ina so ne mu saka mu fahimci zamanin da muke ciki, mu dage mu cusawa kanmu ko mu riƙa jaddada ainihin wannan aƙida ta Ahlus sunna. To da aka je shi akan cewa wali ne ko bawan Allah ne, to su suna faɗin cewa bawan Allah ne. Me yasa? Wajen abdan min ibadina. In faɗin abd ne, kalman abdu ta zo ma a cikin suratul Isra'il ko subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, ko zuwa ƙarshen aya. To saboda haka kalman abd duk wani maganganu da ake yi shi ma yana nufin ma ko annabawan Allah, Allah yana kiransu mene? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu ila abdihi, manzansa ne, bawansa ne. Saboda haka abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so ka ce mai bawan Allah, manzan Allah, Abdullahi wa rasuluhu. To sai aka ce Hidir wali ne na Allah, gashi annabi mursali ya je karatu a wurin shi. To suka ce al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin wa'annan waliyai irin su Hidir a wannan waliyai din a cikin musulunci, wanda ilimin su yafi na annabawa, ilimin su yafi na annabawa. Suna karɓan ilimi ne ladunniya kai tsaye mubasharatan min indillahi subhanahu wataala, ba tare da mene, ba tare da ainihin ba ta cikin alkur'ani ba, ba cikin ko mene ba, ba cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai irin wayannan. Shi yasa a aqidan su sufaye wanda suke gaya cewa ilimin da waliyan suke da shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam bai da shi. Mun manta a shekarun baya akwai wani a Kano da aka yanke mai hukuncin kisa ai, banda shi wannan Abdul Jabbar. An gane? Aka yanke mai hukuncin kisa. Me maulidi ake yi? Sai ya zo da ruwa a cikin kwanan sha, sai ya zo da kofi empty, sai ya ce wannan ruwan da ke kwanan sha kofin nan zai iya kwashe shi? Suka ce ba zai iya ba. Shi ne ce kwatankwacin ilimin Inyasi kenan da ilimin manzan Allah. Ba shi ne aka kama shi ba, duk muna manta ko wanda banda wannan shi wanda na kusa kusan nan a baya an taɓa wannan. To wannan aƙida yan uwa, aƙida ce ta take ruguza addini. Saboda haka suna da irin wannan aƙida na nuna cewa akwai wa'insu masu ilimi na haƙiƙa wanda yake ba shari'a ba. Wannan ai kafirci ne, ruguza addini ne. In addinin nan ya ci gaba a haka a haka zai ya salwanta, ba a sunna ba a jaddada ta, to me ya rage? Me ya rage mana a duniyar? Ko me za mu mallaka a duniyar mu riƙe ya tabbata? Ai addini shine me? Shine mafi alkhairin abin da yi bawa in ya same shi Shine ya rabauta a rayuwa. Shi sa Imamu Qahtani cikin nuniyansa da yake cewa mata umirta bi bid'atin aw jillatin faharu bidinika aqsal buldani, ya ce faddinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zamil khusrani. Yace wa ka ce duk lokacin da aka yi maka umarni ka kama biɗa a cikin addini ko wani zamiya a cikin addini, ya ce gudu da addininka mafi nisan gari, duk inda ka sani, duk inda ya zanto akwai fitina ma, gudu da addininka. Yace faddinu ra'sul mal, ya ce kaga addini shine mai babban capital. In mutum ya mutu, ina ga daga shi sai in zai je kabari, ina ga addini kawai zai mai amfani, aikin shi da yana addini. Yace shine babban jari, kai riko da shi. Fadaya'u, kaga salwantar shi, min a'zamil khusrani, shi yafi komai girman hasara. Saboda haka a yanayin wannan lokaci da ake ciki, addini wajibi ne a fito a jaddada. A tarihi haka aka samu, musamman ɗauki ƙasanmu na Hausa, Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya cimma musulunci, amma ya jaddada addini, ya yaƙi da miyagun al'adu da aƙidoji, ya haɗa musulunci, ya yi jihadi, ya kawo gyara. Kuma mutanen lokacin daga wannan baya bayansu sun yi nagarta, sa musu tauhidi da sauransu. Ga littattafan sana kullum abin da za ga a cikin yaƙi yake akan mai abin da ya shafi bid'o'i da tsaye da kullum sa mutane akan sunna. Allah ya ji kan Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Shi ma yazo bayan abubuwa sun sake dawowa, kuma shi ma ba ya zo ya ƙara jaddadawa da koyarwansa, yana koyar da mutane sunna. Aka kwazzabe shi, aka samu matasa zarata wanda suka miƙe domin yaɗa sunna ɗin. To inda ba su yi ba fa, da yawa wasu ba Allah kaɗai sai inda za a kai ba. To kuskure suka yi da suka yaɗa sunna. Wajibi ne yanzu irin wayan abubuwan suna dawowa, saboda ina karo da su da yawa. Mu ma kila akwai wanda suna karo da irin wani abu, amma sau da yawa abin da ke damu mu wani lokacin, in dai abu ba haƙƙin Allah ba ne, a in dai abu haƙƙin Allah ne, haƙƙin manzon Allah ne, so yawa wasu ba su ɗaukan shi da muhimmanci, sai abu ya soki lamarin su kai tsaye sannan suke mai ko tashin farashin abinci, rashin tsaro, tun mun fi magana a kansu. Amma a lokacin da abubuwa ga su na addini, wallahi addini na in dai muka koma muka riƙe shi, muka inganta shi zuciya da aiki, to duk wannan fitintunan ma Allah zai iya yaye mana. Wallahi Allah zai yaye mana, kuma sai Allah ya taimake mu. Saboda ba abin da Allah ke so a wurin mu kaf, ba abin da Allah ke nema a wurin mu face mai ya ga mun yi riko da addini da bautansa da kaɗaita shi da bauta. Ba abin da Allah ke nema a wurinka sai dai ka bauta masa, don haka ya halice ka. Amma ana samun miyagun mutane suna gurɓata addini, to wajibi ne a fito a riƙa fallasa su. Magabata wallahi ba su rufa bida'a asiri da wani ɗan bida'a ba su rufa, sukan fito su bayanin sa. Muna karanta littattafai hadisi da ga za a ce wani mubtadi'un ko la yusaqu bi kalami, wannan ɗan bida'a ne, ba za a karɓa hadisin sa ba. Idan ka fito ka bayyana wannan shine kake jin nauyi. Ka kalli ɗan shi'a, ka kalli ɗan bida'a, haka su fito suna rawa, suna kiɗa, suna kiran sunan ma'aiki, suna kiran sunan Allah da manzansa. A garin nan ana gani a cika ko'ina, suna ƙara yaɗa ta. Wajibi ne mu ji a ranmu, a aikinmu, a iyalanmu, a anguwanmu, a duk inda muke. Wannan aƙida ta Ahlus sunna ita ce mai aƙida wanda take ingantacciya, kuma yaƙi da bida'a ya zama wani abu wanda yake wajibi ne ka yaƙe ta, kuma kake mata musamaha, kaka ɗaga ƙafa. Magabata wallahi ba su rufa mai bida'a asiri ba, kamar yadda na gaya. Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin sahabbai wanda ake gani yana da zafi akan abin da ya shafi mai yaƙi da bid'o'i, yana da zafi. Ya ga wani abu, taɓa ganin mutane kawai sun zauna sun yi taro suna tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ya ce me kuke yana wai sun haɗu ne suna tasbihi a jami'i. Ya ce wannan, ya ce shi ne ce ai wannan an isa muku addini ba abin da ake buƙata, komai an koya muku. Ya watsa su. Ya ce wanda manzo Allah ba haka ya koyar ba. Tasbihi za ka yi, akwai abin da za a yi a jami'i, sallan juma'a, sallolin farillai, amma in za mu yi nafila fa ko tahiyatul masjid sai mu zo mu yi jam'i, muna yin jam'i ya zama mai ya zama bid'a. Allah ka tsare mu. To saboda haka addinin musulunci ba abin da ya bar mana. Shi yasa malamai suka yi bayani, addini ya duba maslaha ce ta rayuwarmu. Akwai maslaha mu'tabara, akwai maslaha mulgat, akwai maslaha wanda ake ce mata mursala. To a nan wurin da yawa wa'insu ma'abota bid'o'i sai su zo suna cakuɗa abin da ya shafi maslaha mursala ko an gani da kuma abin da ya shafi bid'a. Ita bid'a tana shiga cikin addini ne. In muka koma baya akan istilahi da Imamu Shatibi ya kawo cikin littafinsa al-I'tisam, yake cewa ɗariƙatun fiddini, tafarki ne ake ƙaga a cikin addini, muhtara'a, ƙagaggiya wanda take ba a santa ba, ta saba ma sunna, tudahi shari'a, amma zaka ji ta kama da shari'a. Zaka ji an faɗi Allah, an faɗi istighfari, an faɗi kaza, zaka ji abu ne mai kyau. Ka gani sadaka ne, sada zumunci, duk zaka kila an kawo, amma ta saba wa koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zaka tudahi shari'a, ta yi kama da al'amuran shari'a. Ya kusa da bisuluki alaiha, ana ganin ma in kai wannan to ka kai matuƙa kenan, ka yi zarra wurin bautan Allah. To shi kuma ɗan adam kullum yana neman abu ne mai da ya fi fifiko. Kowa yana neman ya ga ya samu abu mafi fifiko ne. Shi ɗan adam yana da wannan burin, yana son ci gaba. To saboda haka in ya zamana al'amarin bid'a ashe a cikin addini ne ba a cikin rayuwa ba. Mu gane bambancin rayuwa ta duniya da bid'a. Sannan sai mutum ya zo ya ce maka a'a, ai sifika ai ba a sa shi zamanin manzo Allah bai sa sifiko a masallaci ba, shi ma bid'a ne. Fitullu da kuka sa irin wannan ko da irin wa'annan abubuwan, dan dakata zan dan baka lokaci. To saboda haka sai ya ƙara, sai ya rikitar da kai, ya ce a motar da ka hau ko zuwa masallaci da kake akan mashin ko abu, haka ake zuwa, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da dumai da muka sa da na zamani haka ne, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma duk bid'o'i ne. Shikenan wani shikenan daman dan karatun nashi bai dan matsa sosai ba, shi ne sai rikita ka, sai ce rikita ka. To akwai abin da ya shafi duniya da addini. A cikin addini ake magana. Duk wani aiki da za ka yi na bauta, to wallahi in dai ya zama na ba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya ainihin zai tashi a mene, a tutan babu. Ko hadisi na Aisha, ruwayan Buhari da Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Ka'ida kenan. Duk wanda ya aikata wani aiki a cikin akan aikin babu umarninmu, ba a tsarin shari'ar mu ba, wannan an mayar masa. Allah ya samu dace.
Wato akan wakalla, mu kanmu matasan ahli sunna muna da matsala.
Na'am. Na'am.
Matsalar mu shine ba ma karatu.
Na'am.
Malam, ba ma karatu gaba ki ɗaya. To shi yasa dole a unguwanni da wurare daga ɗan bid'a na yin abin da ya ga dama, saboda ya san cewa ba karatu kai ba kake da shi ba.
Na'am.
Sai ya kalle ka ce maka misali, kamar da ka misali ka ce speaker nan bid'a ne. To baka da karatun da zaka iya kare shi, kare kanka a gare ka. Ka gani malam, dole sai mun miƙe mu mun yi karatu.
Wannan wajibi ne.
Dole.
Allah ya saka da alheri. In ji abin da ya ce karatu. Gaskiya ya mun miƙe mun yi karatu. Kuma ga rashin karatu an yi sanyi. An yi sanyi. An yi sanyi. Ko wurin karatu suka Ahlus sunna gaba kowa. Ahlus sunna da suka gabata yin izalan farko, wallahi wani in ya riƙe majalisi bai fashi. Haka suka tsaya suka yi karatu. Amma yanzu wallahi ba a karatu. Ba a yi, ta waya ake yi ko? Karatun waya, social media. A nan ba karatu ba ne. Kan ma ka riƙa jin abu.
Shi yasa wani akan matsalan ɓoye abinci da siyan abinci, kan mu shiga wani maudu'i. Sai ya kawo mana yake cewa abin da ake cewa al-iktikar a cikin musulunci, a siya kayan abinci a ɓoye shi haramun ne a musulunci, domin zai tsada. Masu ƙarfi sai su siyi abinci mai yawan gaske, tireloli wanda yake zai girgiza amfani ko abincin da ke cikin gari, ba su suka noma ba. Na ce ba kyau. Wai sai fara jan haushi na, don me zan ce ba kyau? Sai kawo mun wani clip na wani malami a Kano, wai ga fatawan da yake bayarwa. Wato kaga clip din za a ɗauko shi ne wani minti 1 ko wasu seconds sai a kawo, yana mai bayani, yana bayani, bayanin da ke nuna cewa ya halasta. To kaga irin wa'innan abubuwan na ga zai jawo jayayya ne, a ja a ja sai ka na ƙyale shi. To wato wani lokacin wannan ba madogara ba ne, social media akan neman ilimi tsakani ga Allah ba madogara ba ne. So da yawa wasu ba sa jin farkon maganan ko karken shi. Akwai maganan da yake da alaka da farkon shi, yana alaka da karken shi. Wannan shine abin da nake so mu gane. Wannan ba mu'tamad ba ne. Karatu shine ka zauna gaban malami ka je kai karatu. Wajibi ne mutum ya karatu, kamar yadda ya zama maka neman abinci wajibi, haka neman me ilimi ya zama wajibi. Shi sa Imamu Ahmad tun a zamanin sa yake cewa abin da yake daga cikin buƙatuwa da yake da zuwa ga ilimi ga mutane ya fi buƙatuwa zuwa ga abin da za su ci ko za su sha. Allah ya samu dace. Sabubban da yake sa mutane su shiga bid'o'i, na farko shine mutum ya riƙa faɗi magana game da Allah a sa akan jahilci, ko alƙawlu ala Allah bila ilm. Malamai suna cewa abin da ke jefa mutane bid'o'i kenan. Sai ka samu mutum kawai a gari da an ce kaza halasta ne, ce eh ya halasta, in dai za ka yi domin san annabi ne yayi kawai, in dai kana tare da annabi kawai shikenan ka je ka yi. Muna jin irin wa'annan abubuwa. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake jefa mutane ilimi, yake jefa mutane cikin bid'a, shine rashin ilimi. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghi bighairi al haqq wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Kace sannu kadai Allah subhanahu wata'ala ya haranta abin da yake alfasha wanda ya bayyana a ciki da wanda suka ɓuya, ayyuka na lalaci ko na zinace-zinace da alfasha da na ɓoye da nasari, duka Allah ya haramta. Wal isma, duk aikin zunubi, wal bagai da zalunci. Haka nan ku riƙa faɗin magana bisa ko bisa rashin ilimi, bisa rashin ilimi ka faɗa ba akan Allah. Mafi yawa abin da ke kai mutane kenan. Da yawa wani yana son ya shiga rigan malinta. To su mutane su da yawa in mutum ya shiga rigar malinta sai ya riƙe ibada sosai, ya siffatu da masu ibada, amma ba ilimi. To mutane su riƙa zuwa suna mai fatawa, yana halasta musu haram, yana halasta musu mai haram, yana haramta musu halas. To sai ya zama daga irin wannan ne ake samun duk tushen bid'a. Na gaba, guluwi, wuce gona da iri cikin al'amarin da ya shafi ibada. Shi sa Allah subhanahu wataala ma Ahlul kitabi yake cewa qul ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al-haq. Ba ga haka nan abin da ya kai ga mutane bid'o'i a tarihi, yan uwa a gurguje, akwai a tarihi lokacin da aka samu baƙin musulunta suke shigowa addinin musulunci, yasa aka riƙa samun mai bid'o'i. Ina koma can tarihi na baya ne shi aka fara samun bid'o'i da aƙidoji wanda suka zo aka fara samun su addinin musulunci. Wani bai yahude ne ya musulunta, wani kirista ne, wani mai bautar rana ne, wani mai bautan wuta ne, wani mai bautan gunki ne, duk ya shigo cikin musulunci. Sai ya zama da sun zo da wani abubuwa baƙi daga addinin su suka shigo da musulunci. Duk da haka aka riƙa samun irin wa'innan ainihin sufayen da irin aƙidoji da aka ga suna kama da aƙidojin kiristoci ta wani fannin da yawa. Shi sa akwai wajihun shabahi tsakanin ainihin mutasawwifa sufaye da kuma ainihin kirista.
Da yawa kuma kun san da wasu da yawa. An gane, shine karɓan ko menene za a shigar da shi addini. To wannan lokacin, kamar da Shehul Islam Ibn Taymiyya ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa, yake kawo dalilin da ya sa mutane suka fada bid'o'i ma ƙari akwai fassara littattafai na falsafa a tarihi. Shine aka samu yake cewa lokacin da zamanin sahabbai sun yi rayuwa lafiya da tabi'ai wanda suka biyo sai tabi'u tabi'una, musamman zamanin asrul Abbasi, zamanin al-Mansur wal Ma'mun, ko halifofi na Abbasiya, lokacin da suka nemi bukatan fassara littattafai na falsafa. Falsafa, abin da ake nufi da falsafa shine hikima, ilmomi na hikinkimu. Dan adam yana da bukatuwa, duk al'umma suna da bukatuwa zuwa ga wannan ilmoma din. Ai akwai bukatuwa zuwa ga shi. Amma kaka ce ina ce maka falsafa fa da ma'ananta, bari in fasa me yake cikin falsafa. Akwai ilimin mantiq, shine logic, falsafa ne. Akwai ilimi na ɗabi'iyat, ilimi na biology. Akwai ilimi na mene? Riyadiyat. Na biology akwai abin da ya shafi ɗabi'iyat, biology, abin da ya shafi sanin halittar ɗan adam da dabbobi da tsirrai da sauransu ko. To irin wa'innan akwai shi tuntuni da wasu yare irin na Yunan. To sai zama ana fassara wa'innan zuwa Larabci, zuwa buƙatuwa a sami ilimi na science a cikin al'umman daula, ko inda za a sami likitoci, a san da za a fitar da magani, an gane? To lalura, buƙatuwa ya sa su wa'ina halifofi na Abbasiya sun samu manya-manya cikin wa'inda suke a masana ne akan wannan ilmomi din, kaman su Ibn Batrik da Hunain bin Ishaqa da Hajjaj bin Matar. Su manya-manya ne wanda suke su suna da ilimi na harshen sanin Yunan, a gane? To sai kuma suna da harshen Larabci suna fassarawa. To a haka nan kuma akwai a cikin ilmomin falsafa din akwai ilimi na me? Na ilmin riyadiyat, shine ilimi da zai koya mutum abin da ya shafi sanin mathematics, lissafi, ko irin su physics, irin su wane ne, ga su nan. Duk wa'annan fatintunin wannan ilmomin akwai su. Musulmai sun kwafi irin wannan ilmomin, sun fassara shi da Larabci, kuma sun ƙara wa'insu bincike a kai, tunda wasu sun zo ɗorawa suke, wasu su zo su ɗora, wasu su zo su ɗora har yau. Shi yasa ga ɗan adam yake ci gaba, an gane? To sai kuma akwai ilimi wanda yake na ilahiyat. To anan ne aka samu matsala, aka fassaro na tunane-tunane na mutane game da lamarin Allah maɗaukakin sarki. Ba tauhidi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mutane aqida dan sanin Allah da sanin abin da ya shafi mala'iku, an gane? Da kuma daɗi ma wanda ba su sani ba shine labarin gobe alkiyama bayan mutuwa, ko ba za ka same shi a cikin wannan littattafan, dukkan su ba su da wani ilimi. Tashi bayan mutuwa, aljanna ga wuta, za a yi azaba, za a yi kaza, za a yi hisabi, akwai sira'i da sauransu. To abin da ya shafi ilimi na ilahiyat, to shine aka shigo da aƙidu wanda yake gurɓata aƙidan musulmai. Wasu suke inkarin wa'insu abubuwa na addini, kamar wanda suke inkari ba za a yi tambayan kabari ba. Ta yaya za a yi tambayan kabari? Suka fara inkari, kaga ya fara gurɓata addinin musulunci. Shi yasa tun daga a lokacin aka sami bid'o'i. Kuwa in takaita, wani al'amari ne wanda yake har yau yana daga cikin ciwon da ke damun al'umma, shine abin da ya shafi tsayuwa akan siratul mustaqim, akan ainihin koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk waɗansu bid'o'i za ga suna gauraye ne da falsafa ɗin nan, musamman mantiki, ko an gane? To saboda haka wani ma za ga ya fassara yake cewa akwai abin da yake darajan shi, an gane? Darajan shi abin za ga shi ɗan kaɗan ne, amma za ka samu abu mai yawa ya fi shi daraja. Kamar ka cika duro da ruwa, ka samu kwalban turare ɗan ƙarami, ya ce darajar sun za a yi siya za ga daban ne. Irin turaren na ya ga an ce maka 1,000, amma ruwan na ya cika duro bai 1,000 ba. An gane? Fassara addini da falsafa da sauransu.
Shi ya kawo cakuɗeɗeniya da gurɓacewan addini. In muna so mu tabbata akan addini na gaskiya, shine sai mu tsaya akan abin da ya shafi koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kawo rikici da bid'o'i cikin addini shine fassara ainihin littattafai wanda suke na falsafa wanda sun saba ma addini. Ba ina nufin cewa sauran ilmomin ba su da kyau ba ne, an gane? Akwai branch ɗin da a ilmin falsafa in ka je kana yi hallaka za ka yi, shine abin da ya shafi ilahiyat. Amma da abin da ya shafi ilimi na sanin yadda za a samu magani, na sanin ilimin lafiya, na ilimin irin ilimi na kimiyya ko da sauransu, duk wannan har yau ga yanan muna ana koya. Mutum ya je tun daga mataki na tsarin zamani, jami'a, har zuwa ya kai matuƙa, ya ƙware, ya iya abin a aikace. Wannan akwai lalura, akwai buƙatuwa zuwa ga ainihin irin wannan ilmoma. Saboda mene? Ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi baiwa ta inda ya bar shi ya je ya aiki domin yadda zai yi rayu. Kuma ɗan adam Allah ya ba shi basira ya aiki da shi. Saboda haka ta nan wurin ne ake fitar da duk wasu fasahohi na ilimi wanda ɗan adam yake rayuwa da shi. Saboda haka babu laifi. Amma in ka je ka faɗa maganganunsu da suke akan Allah, wani ma in ya je zai ce maka ma ba Allah ɗin ma gaba ɗaya, zai kai ka cewa ba Allah. Baya kuma ya zo ya ƙaryata maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba manzo ne na Allah ba. Dole ne yan falsafa su kawo maka dalilai, sun kai wasa za su me za su kifar da kai, an gani? Saboda haka ai hankali da su. To suna nan sun shigo a cikin maganganu wanda za ga wasu malaman za ga yana da alaƙa da falsafa, yadda suke fassara addini ko suke fassara ayoyin Alkur'ani, kuma suna kiran kansu musulmi. Abin da ake so ahli sunna ko wanda yake mumini na ƙwarai shine ya tabbata akan abin da nasi ya ainihin tabbatar da shi, da kuma ya kauce ma abin da ainihin nasi ya ce ya kauce ma a bisa fahimtar magabata. Al'amuran yana buƙatar takaitawa. Yana daga cikin abubuwa waɗanda suka kawo a bid'o'i, yan uwa, ga duk wanda kake gani suke bid'a, akwai neman duniya, neman duniya, neman duniya ko neman son shahara. Kamar yadda ya tabbata daga ainihin Mu'ad bin Jabal, wani athar da aka samu daga Mu'ad bin Jabal wanda yake a Mu'jamil Kabir na Imam Tabarani, ya kawo a cikin mujalladi na 20, shafi na 114, wanda Mu'ad bin Jabal radiyallahu anhu yake cewa takunu fitan, takunu fitan yaksuru fiha almal. Yace fitina nan gaba zai yawa, wanda dukiya zai yawa a duniya. Wa yaftahu Allahu fiha alquran, Allah zai me zai bayyana ko zai yi buɗi ga alqur'ani, zai sauƙaƙa alqur'ani. Hatta ya qara'u ar-rajul wal mar'a, zaka ga kaga namiji ya haddace, na mace ta haddace. Har ka samun zamanin da dukiya zai yawa, walwala, dukiya zai yawa a ban ƙasa, kuma Allah zai sauƙaƙa wa mutane haddan alkur'ani. Kaga namiji ya haddace, wancan ya haddace, wancan ya haddace, mace ta haddace. Wasagir wal kabir, za a samu ƙaramin yaro kaga ya haddace alkur'ani, kaga kuma babba shi ma ya haddace. Wal mu'min, haka mumini ya haddace alkur'ani. Wal munafiq, kuma munafiki shi ma ya haddace alkur'ani. Munafiki na ma mahaddacin alkur'ani. Ta yaya za a gane munafiki ne? Saboda za ga kullum yadda yake ma addinin Allah kafan angulu, yadda yake inkari ga abin da yake ya tabbata a ainihin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ga mu ya zama munafiki kenan. In alkhairi ya zai samu musulmai yana bakin ciki, in sharri ya shafi musulmai yana mai yana farin ciki, zai san ci gaban musulmai. Munafiki kenan. Fa yaqra'u wala yattabi', ya karantawa amma ba zai bi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haddace alqur'ani ko ya karanta alqur'ani kuma bai bin alqur'ani.
Allah ka tsare mu. Fa yaqul, sai ce wallah, na rantsi da Allah, la aqra annahu alaniyatan, zan karanta shi a fili, wala yattabi, zai karanta amma kuma bai bin alqur'ani, ra'ayin shi ba shi alqur'ani, kawai na karanta ne sauti. Samu mutum ya haddace alqur'ani amma shi kenan bai san ma'anar alqur'anin ba. Baya ga haka nan shi kenan tsakanin shi alqur'ani kawai sautin alqur'ani ya karanta ya birge, shi kenan. Fa yaqsidul masjid, za ga ya nufaci masallaci, fa yaftadi fiha kalaman, sai farar da wata magana a ciki. Za a riƙa samun wannan siffofi na wasu mutane ne. To a masallaci zai zo ya kawo bid'o'i na magana, laysa min kitabillah, wannan maganan ba shi cikin littafin Allah, wala min sunnati rasuli, kuma babu shi cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iyyakum wa iyyaha fa innaha bid'atu dalala. Haka yake nana ta hasso uku. Mu'az bin Jabal ya ce na hane ku da ku kiyaye irin wa'annan mutane din. Duk wanda zai zo koya maka addini ba shi a cikin Alkur'ani ko ba shi cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata, ba shi ɗaya daga ciki, to wannan ka sani ka kiyaye shi, ka kiyaye shi. Yace ka kiyaye shi. Yana daga cikin abubuwa da ke kawo ya sa mutane suka shiga bid'o'i shine yana daga gudun sunna ko ɓuya daga sunnan annabawa. Sunna tana ɓuya, bid'a tana bayyana. Dan uwa yayi bayani, ba ma son karatu, ba ma son karatu, ahli sunna ba ma son karatu. Majalis da yawa yanzu mu duba majalis ɗin na ilimi na ahli sunna ƙaruwa suke yi a nan garin ko raguwa suke? Yau in malami ya zo ya ce zai sa littafi, ko a farko za a cika, amma tafiya na tafiya duk za a watsi. To duk al'umman da ya zamto suna nisa da ilimi, to shiriya suke nisa da shi, za su yi nisa da shiriya. Yau malami ya zo ya fara yana karatu, to duk za a watsi a ƙyale shi. Muna ganin ba lalura mai wani ma ya zo zai zauna malami na karatu yana ga ya taimake shi ne, ya mai kara ne, ko malamin yana neman wani abu ne, ko da aka yi zaman ko malaman suna ta tafiya, malaman suna karewa a hankali. Wa iyaka.
Wani masallaci ranar Asabar nan ya wuce.
Na'am.
A gonan ganye. Ne sallar magariba da shayi a masallacin. Malam wallahi daga mai karatun sai wani mutum da ya sai ni. Malam muka yi mana karatun na Riyadu Tsali. Malam bayan ya gama aka cika masallacin malam wurin layi uku. Aka gama sallah, ana gama sallah ce in Allah jama'a mu tsoron Allah. Yanzu an mana karatu mu biyu ma ba ko ne. Yanzu da ban zo ba da shi ɗaya ne kawai daga mai karatun sai shi zai masa karatun. Sai shi mai karatun sai yake ban labari sai yake ce mun shi ma wannan da yake mishi karatun abin da yasa yake zama yake mishi karatun ya tuce sai mishi karatun tun daga tushe yake zuwa ya zo gurin don jin karatun shi.
Allahu akbar.
Ya ce dalilin da yasa kawai ke tsaya ke karatun kenan.
Allahu akbar.
Amma malam duk ba kowa a masallacin. Amma an zo sallar isha'i an cika masallacin malam da.
To ka gani.
Amma duk matasa.
Wannan gaskiya matasan sunna an yi sakaci akan ilimi. Wajibi ne koma makaranta. Babu jihadin da ya kai irin ilimi. Jihadi a ilimi ake yi yanzu. Dole ne mu je mu karatu. Ina mahaddata? Ina wanda suke haddace Alkur'ani? Shikenan da ka haddace Alkur'ani ka daina karatu. Akwai yanzu ka fara. Baya ga haka nan ina wa'inda suke, me yasa ba mu koyan harshen Larabci? Ina matasa mu koyi harshen Larabci, domin dukkan abin da aka rubuta a Alkur'ani da sunna da ilimin addini da harshen Larabci ne. Ina lesin da ake yi na Larabci, ko ina ne makarantar da za a koyi Larabci? Lokacin da muke nisa da ilimi, to shari'a muke nisa daga barin shari'a. Sai ya zamto bid'a ko ɗan bid'a ya zo ya challenge ɗinka akan wata matsala, ka kasa ba sunna kariya. Ya mai challenge ɗinka da abubuwa wanda yake na nasi, abu mai sauƙi basit, amma saboda me baka karatu, ai ba sai na yi ba tun da wani yana yi.
Ba wani abu da zai tabbata, an gane, na addini akan tafarkin ƙwarai face sai an hada da ilimi. To wallahi mafi yawa ba a ainihin ba a girmama karatuttuka. Malamin da ya je ba wanda za a gan shi da ilimi kai tunanin koko ya yi bacci ne, kamar Imamu Suyuti ya ce shi da ya nemi ilimi ya ga ba a farautan shi, a je daji yanzu nan ya fita ba komai, ko in je in dawo da gada ko ya ce ba a farautan shi, ya ce ba a ganin shi a mafarki a tashi. Ilimi ba a yin haka, ba a gadon shi, kuma ba a zuwa kasuwa a siyo shi, dole sai an yi shi, an yi haƙuri wurin yinsa. Amma a yau Ahlus sunna tsakani ga Allah an yi rauni akan neman ilimi. Yau sai dai malami ya riƙa bin ɗalibi, ko malaman addini ana musu kallo kaman yanayin kaman suna kaman malaman boko, wani ma malaman ana ta mai tsawa. To tun ya za a yi lokacin da ilimi ya nisa bata bai yawa ba, ta ya za a yi bida'a ba ta miƙe kafanta ba? Kai ma baka gane bida'a ba ce, ba ka iya inkari ba. Ahli suna mun yi bacci. Yau za a samu irin su Shehu Dan Fodiyo a cikinmu ba, da mabiyan Shehu Dan Fodiyo da ya zauna yana koyar da su, yana koyar da su addini, su da kansu suke cewa a miƙa jihadi mai yana tankwafa, saboda me? Sun girku da ilimi. Yau ba za a samu irin su Sheikh Mahmud Gumi ba a cikinmu, ba za a samu wanda za su gaje su ba matasa irin su Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, ba za a samu wanda za su gaje su ba, ba za a samu irin wanda za su gaji irin su Jafar ba, Sheikh Mahmud Jafar Kano, Allah ya musu rahama. Ga su malamai su Rabi'u Daura wanda muka san sa a nan kusa-kusa, wanda suka zauna, ga su Sheikh Ahmad Bamba wanda suka zauna suka daɗe suna koyar da mutane addini. Shin ba za a samu wanda za su miƙe su wannan jihadin ba? Kullum sai ana duna duna hatta tafna gwandaje da yau. Matasa, wannan ƙalubale ne ga matasa da masu tasowa. Su kuma iyaye mu ƙoƙarin sa 'ya'yanmu akan abin, tura musu son addini. Wannan ba abin da yake shi alkhairi, ba wanda abin da za ka samu ka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala face wurin mai daga addini. Sahabbai sun buwaye ne, sun samu daraja ne lokacin da suka mai yada addini. To sai zamto ka samu daraja wurin Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala ya sa wani da su yi ta maka addu'a bayan baka ita maka addu'a, an ambace ka a ce Allah ya ji kanwa ne. Kowa da abin da zai iya, wani da dukiyansa zai iya, wani kuma da alfarman da Allah subhanahu wataala ya bashi wurin daga addini, ko muƙami da Allah subhanahu wataala ya sa ka samu, ko na wannan tsari na demokradiyya, to tankwasa wani abu mana ka hidimta ma addini da ita. To addini na buƙatar taimako Ahlus sunna ƙwarai a ƙasa. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ainihin dawo da mu tafarki na ƙwarai da kuma farka daga bacci. Saboda haka ɓuya daga sunnan annabawa ko sunnan annabi, abin da yasa sunna take ɓuya shine rashin karatu. Rashin karatu kan sa mai sunna ya ta ɓuya. Lokaci na lokaci, a hankali a hankali sai a waye gari ina gaya maka sunna ta yi nisa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat. Yace duk wanda yake so ya riko da addini ya koyi sunna, to sunna da wanda suka gabata. Lokacin yana magana ne akan me? Lokacin da bid'o'i ma fa a zamanin su suna ganin tana leko da kai, tana lallekowa suna gani. Saboda haka wanda suka gabata cikin sahabbai da sauransu, saboda haka su za mu riƙa kallo muna mai koyi da su. Yake cewa fa innal hayya la yu'man alaihi alfitna, domin shi raye ba a masa aminci da fitina. Yace ulaika ashabu Muhammadin, ya ce wa'incan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanu abarra hazihi al-umma, wallahi sun fi kowa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wani sahabi, ba zan iya tuna sunan shi ba, ko kila wani ya tuna mu. Lokacin zamanin Sayyidina Umar aka sa wannan Muawiya shi ne gwamna a Sha. To sai je ya ga ana wani irin canji, transaction na wani zinari da azurfa, zinari da azurfa. Sai ya ce ai wannan ya saba wa sunna. Sai ya ji Muawiya na cewa to ai shi yana ganin kaza. To shine yake cewa kai ce maka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ai kaza, ba a sayan zinari da zinari da sauransu. Ya ci yana da hadisi. Na'am. To shine yake cewa ni zan bar garin nan, ba zan zauna a garin da wanda zan ce manzo Allah ya ce kaza ba, shi kuma ya ce yana ganin kaza. Saboda haka bani ba garin nan, ya tattara da kayan shi ya bar garin. Na ga za mu tsaya nan gurin insha Allah. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora a inda muka tsaya. Inda muka faɗa daidai Allah shi ba muna da kuskure Allah shi ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ƙara basira.